Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya ‘yan uwa, muna maku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka a Shehu Bango TV. Sannan kuma muna maku barka da Juma'a da bangajiya, da fatan ibadun da muka yi da waɗanda za mu ida zuwa daren Juma'a ida fita, Allah shi karɓa mana. Allah shi biya buƙatunmu na zahiri da na baɗini. Allah ya saukar da alkhairinsa a gare mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah shi biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi. Masu damuwa, Allah ka yaye masa. Waɗanda ba sa da damuwa kuma, Allah kada ka sanya su cikin damuwar. Allah ka saukar da alkhairorinka a gare mu al'ummar Annabi Muhammadu baki ɗaya. Kamar yadda aka gani kuma kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, yau ma Allah ya ba mu iko mun fito da wani babban dafa'i bi iznillahi ta'ala. Wannan dafa'i ne babba bi iznillahi, saboda mu muna jin daɗin shi kuma muna aiki da shi. To sai dai yanayin sirri, wani yana iya yin sirri ya ce shi bai ga komai ba. To yanayin sirri dai ne, mu dai ba mu sani ba ko tauraron mu ne Allah ya sanya ko burjin mu ne haka. To alhamdulillah, mu dai duk in muka buga wannan sirri muna jin daɗin shi kuma muna ganin alfanun shi. Dafa'i ne wannan insha Allahu, wanda duk yake ganin yana da maƙiya ko masu yi masa baki. Idan ka samu kuɗi ba su zama, sai ka ga ka samu misali 30,000 cikin sati ka rasa me kai da ita, ko a yi misali da na ƙasar waje kusa da mu, ka samu jikka 30 ka rasa me za ka yi da ita, ta lalace cikin sati guda. To insha Allahu in kana tunanin sammu ne ko baki ne, to insha Allahu ko ba ka rubuta ka sha ba, to kullum in ka tashi da safe jawo tasbih ka zo ka yi wannan sirri. Insha Allahu 333 in Allah ya yarda ka gani. Insha Allahu in ka riƙi wannan sabahan wa masa'an, Allah zai dagargaza sharrukan maƙiyanka bi iznillahi. In yansurkumullahu fala galiba lakum. Ko daidai nan ka tsaya, to insha Allahu wannan ya ishe ka. In kana da lokaci ka ida in yansurkumullahu fala galiba lakum wa in yahdhulkum faman lallazi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To ka dage ka biya shi haka: in yansurkumullahu fala galiba lakum wa in yahdhulkum faman dhallazi yansurukum min ba'dihi wa huwa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Idan ka tsaya nan kana karantawa, in Allah ya yarda, malam, duk bakin mutum Allah da ba shi bayan da zai da kai bi iznillahi ta'ala. Kuma ni nake gaya muku wannan, kuma sai kun bani Labarin abin da ya faru in sha Allahu. Saboda idan ka so kuma kana iya rubutawa ka sha in sha Allahu, ka rubuta shi kamar ƙafa tara tara ko sha ɗaya ɗaya a rinƙa sha bi'iznillahi a gani. Akwai dafa'u'uka, amma mutane ba a diba, ana ta neman dafa'i kuma ana wuce shi. Muna ta ƙoƙari saboda mun san yadda rayuwar take, muna ta haska muku abubuwan nan, a yi ƙoƙari a riƙe. Daga nan nake taƙaita wannan bayani, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa mu ci gaba da inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.